Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zoren yaɗa shirin na zana domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Kan kallah mu ne maka lale marhaban da sake kasancewa cikin shirin Ma'idatul Khairi.
To masha Allah, sannu Malam Musa.
Wasu na karɓa kallah, to sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akala shirin, kuma masu saurin ba manta ba a shirin musu gabata Malam ya ne mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu. Mun zo gabar da malam yake mana bayani akan gaba ta 46 kenan. Insha Allahu yau malam zai ɗora akan inda muka tsaka maka Allah. Bismillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Allah ya dare suka ce gari ya waye.
Kware ku akarwakallahu.
Mun gama abin da muka yi na baya kuma za mu dora.
Insha Allah akarwakallahu.
Wato kace na 47.
Na 47 za mu tashi.
To yanzu an kiyaye waɗancan 46?
In Allah iya ta. Insha Allah, sai dai ko kuma a sake ɗan duddubawa.
Ko sai ka tambayo su. To ai.
To shi ne dai ba.
Eh, kada mu yi ta ɗori.
Eh, a zo kuma bayan kuma an zo an samu matsala.
Ka san nasarar wa'azi, Malam Musa?
Eh, akarwakallahu, menene shi?
A karɓa.
To.
A samu a shiryu.
Allahu
A yi abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
To wannan shine shi kansa nasarar wanda yake wa'azi.
Eh.
To ya ci nasara kenan.
To.
Kana kallon zuwa wajen bayan Allah nan ƴan uwanmu maguza.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka je ran da Allah ya taimake ka.
Haka.
Ya karɓe ka ya ce ya karɓi addinin nan.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake je a ranka?
Ai ko babban farin ciki ake samu.
Madalla, to haka.
Haka.
Duk wannan abin da muke yi fatan mu Ubangiji ya karɓa.
Allah ya sa.
Ya sami sa'a mu dace. Mutane suna karɓar shiriya.
Allah.
Yanda ake goranta mana. Ai mu ne sarakan saki.
Ƙwarai kuwa.
Ai mu kaza da kaza.
Sosai kuwa.
Ai a'a.
To.
Sai mu nuna musu cewar a'a.
Ba haka ba ne.
Mu fa tsakani da Allah. Akwai wasu almajirai a gidan bishin.
Eh.
Suna nan suna wani shiri Ma'idatul Khairi.
Ƙwarai kuwa.
To don haka suna ta bayani akan kurakuran ma'aurata da ya kamata a kiyaye.
Sosai kuwa.
To in aka karɓa wallahi mun ji daɗi.
Ba sosai kuwa, wallahi mun ji daɗi, shine fatan
Idan an karɓa gidan bishin shi ma ya ji daɗi.
Sosai kuwa, shine burinsa.
To Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah akan
Muna da kyakkyawan zato da fatan cewa insha Allah waɗancan 46 an kiyaye su.
Insha Allah haka muke fata.
To idan muka tafi kan na 47, Malam Musa.
Eh, wanne ne shi akarbakallahu?
Shine kuskure da yake faruwa wajen yawan kai ƙarar dangi.
Eh. To.
Dangin miji.
Eh.
Dangin amarya.
Eh.
Ai ta kai ƙare-ƙare.
Kwarai kuwa, aikin kenan ba jimawa.
Musamman idan ka ɗauke ta ɓangaren mace.
Eh.
Wato sai ta dinga kawo ƙarar
Eh.
cewa dangin ta san mata kaza, a dangin miji.
Eh, su yi kaza,
Suna kaza, suna kaza.
Eh.
To karki manta yana son dangin nan nasa.
To.
Kafin ya san ki sai da ya san dangin nan.
Kwarai kuwa, sai ya fara sani.
Kafin ku zauna tare da dangin nan yake zaune.
Sosai kuwa.
Ba a samu dan wani break tsakaninsu na cewar yanzu a je a huta.
Eh.
A'a, duk da ya aure ki, yana tare da danginsa.
Kwarai kuwa. Haka bai yake.
To yanzu ke ko da rabuwa ce ta taso ke sai a ce kun rabu.
Eh. Ah, shi ƙwarai kuwa.
Amma shi da danginsa za su rabu?
Ba za su rabu ba, ƙwarai suna tare.
Duk yanda aka yi tsalle aka hausa mu aka faɗo, Malam Musa, sai sun haɗe, sai sun jone, sai an ce suna tare.
Ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa, karwa kallon.
To ita bune bune, ai an danginka ba sa so na, danginka su neman kaza, su neman wani gani gani, suna goba mun magana, su neman habaici, sun haɗe mun kai, sai to fa tun yana biye miki.
Eh. Eh. Kwarai kuwa. Shi ne Eh.
To fa zai dawo fa ya fara nuna
Wallahi fa shi fa abin bai fara Kwarai kuwa, karwa kallon.
ba fa daɗi yake ji ba. Wata ko zai nuna hu ya ji daɗin ba ba za ta fasa ba.
Sai ta yi.
A ta dinga.
Kwarai kuwa.
Haka kuma in muka gwama abin abokiyar zama.
To nan ma.
Ka ganta, ka ga abin da take yi, amma kai ko a jikinka, kai baka faɗa. Ai dama shi yasa dama ta rena ni, kai ma ta rena ka balle ni, wai dai dole sai ta zuga shi, wai dole sai yayi faɗa.
Sai an samu laifi.
Sai an samu saɓani.
Eh.
Bini bini da ya dawo ya zauna, ta kumburi, menene? Ba komai, ba komai, wai da koman fa.
Mu da koma.
Ya faɗa take so ta yi ne. Eh, ƙarya take yi.
Haka.
Eh, da ya matsa ya matsa ya ce to ki ni ba na son in dinga ganin ki haka wallahi. Menene ya faru? Yau koma menene ai ka sani a gidan nan?
Kuwa.
Me baka san da yake faruwa ba? Yanzu a zo dan Allah ba dan da na share ba can wajen duk ruwa zaka zo ka tarar.
Ƙwarai kuwa. Wai ita ba ta yi ba kenan.
Shi kuma shikenan goga an bata masa rai.
Haka.
Sai ya fito ta kumburi. Ba bincike, ba komai. Ke me yasa kike yawan zubarwa da mutane ruwa? Ke kullum sai an ka karar ki ne?
Haka.
Ba wai tambaya yake ba. Da ta buɗe baki za ta ma ce dan Allah rufe mun baki, baki da gaskiya.
Eh, kaji.
Au, dama haka ake ne wala Musa.
Na fa akar bakallahu.
Wannan shari'a ce?
Kun ce mana ba haka shari'a take ba.
Wannan adalci ne?
Na fa akar bakallahu.
Wannan daidaito ne?
Babu ɗaya.
Kai malam ka je ka gyara zamanka.
Shine.
An samu matsala duk wanda ya wannan.
Sosai kuwa.
To duk wanda ya zama na cewar ya biye mace da yawan kai kare-kare, ta kawo ƙarar kishiya, ta kawo ƙarar dangi, to lallai ya sani ba zai goce wa ababai guda uku ba.
To, waɗanne ne su akar bakallahu?
Eh, na farko hanya ce ta haifar da husuma.
To.
Za ta haɗa ka rigima da kai da danginka.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi sai kun zo kun ɓata.
Sosai kuwa ras.
To ka san kuwa ita ma da take wannan abin, ita ma fa sai ya ɓata da ita.
A?
To ai duk wanda ya hana wani bacci, shi zai yi?
To. Shi ba zai Ko a karɓa kallon.
To kai ba za ka yi baccin ba. Don haka yanda yanzu take son dangin nan kar su huta. Mijin nan kada ya huta. Matan na aboki ya zama ta kar ta huta.
Haka.
To saboda haka ita ma ta jira yanda ta hana su yi bacci.
Ita ma ba za ta yi ba.
To wallahi sai ta sarƙo su ita ma irin abin da ta gina.
Sai an so.
To saboda haka sai ya zo sai ya haukanta.
Haka.
To sannan na biyu, haƙa wa kai rami rijiyar mugunta.
In aka karɓa kallon. Eh, ra mugunta kenan.
Yawwa, to ka san ko Bahaushe ya ce in ka tashi ginawa.
Eh, daidai.
Gina shi dan daidai wa daida saboda wataƙila kai fa zaka antaka.
An taka ciki ba sa matsala.
To yau da gobe in dai tana yawan wannan abin.
Eh, a karɓa kallon.
Ina tabbatar maka akwai ranar da wannan ramin da take haɗa Allah sai ta zunduma ciki.
To.
Kwarai kuwa, to gara ta dinga yin abin kaffa kaffa.
Gaskiya ne.
Ba a hankali. Hajiya da zaki yadda da shawarar mu wallahi ki daina.
Ta daina kauta.
To yanzu in ba a kai ƙarar su ba, ya zan yi? Haƙuri zaki.
Shine aikin.
Kawai mun baki shawara.
Shine ban shawara.
Kawai hajiya ke yi haƙuri.
Haka.
Ba a ce wai idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya tsananta. A wannan abin da ya tsananta, sai ki zo masa ta cikin sigar da Allah a shawara. Ina ganin ana kaza da bai dace ba, kada kai ma ka gani ranka ya ɓaci.
Gaskiya.
Da Allah ka gyara. To wannan ya san cewar yawwa aboki ya zama cike ta gari, matar rufin asiri, wadda take so gida ya kyau.
Shawara ka Sosai kuwa. Haka.
To amma ke kin zo kawai sai babatu, sai hayaniya, sai ƙoƙarin ki nuna masa wancan fa bai da kirki, wancan bai ke kadai ke ce mai kirki.
Shine wancan ba da Aikin ta kenan.
Aba hajiya.
Babu.
To ba daidai ba ne.
Haka.
To na uku, janyo rabuwar kai.
Wanne ne shi aka To a cikin al'umma.
A ƙwarai kuwa, ai dole ta kawo to yanzu ana rigima da dangi.
Ai shi kenan
Yan dangin nan sun ce ya je ya riƙe matarsa tunda matarsa yake so, mu ina ruwan mu mun daina shiga wannan harkar. Wallahi ba za mu ƙara zuwa gidansa ba. Ai kaga ai kai ya rabu Malam Musa.
Wallahi kai yaro.
Duk abin da ake yanzu a family sai a ce ban da shi, ku rabu da shi.
Ban da shaka.
Eh, ku bar shi da matarsa.
Eh, ku dale su.
Ko kuma shi da kansa saboda yayi fushi ya ce da Allah ki daina shiga harkar su.
To.
Daina zuwa wurin su, kai ya rabu.
Allahu akbar.
Au dama haka ake yi, a yi auren ga dangin yanzu da 'ya'yansa da komai, yanzu shikenan kin raba.
Haka.
A'a.
Haka ake.
Wallahi ba kyauta ba.
Gaskiya ne aka raba kallon.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙoƙari shine haɗe kan wannan al'ummar wuri ɗaya.
To.
A samu sulhu tsakanin juna Malam Musa.
Allahu akbar.
Shi yasa kaga ba ta ba a waje, ba wai a cikin gida ba. Allah da kansa ya ce innamal mu'minuna, sai ya ce ikhwatun.
Ƙwarai kuwa aka raba kallon.
Su fa mu'minai da kake kallo ai ƴan uwan juna ne.
To.
Fa aslihu baina akhawaykum.
Allah.
Ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku.
Haka.
Ba a san rigima.
Gaskiya ne.
Ba a san husuma.
Ba ɗaya.
Shi yasa manzo Allah ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Ku zumuntu bayan Allah ƴan uwan juna. Ku dunkule wuri ɗaya mala.
Shi ne aka raba kallon.
A gani?
Allah ba mu
To amma yanzu ita ta yi nan kuma take son sai an yi a yaga. Ita tsakanin wuccin.
Sosai kuwa. Sai tafi wancin
Har kore kishiyar ba take ba.
A?
Duk abin da ta dinga makirci, ta dinga lalata, in ta yi makircin ta yi kisa, ta yi iya shegen wai ba a sake ta ba.
Eh, akan makallahu.
To sai ta lalubo wani boka mai zafi zafi.
Inna lillahi wa
Wanda yake da barkono sosai. Saboda haka yi mata hayaki ta yi waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka.
To wace riba kika ci?
Babu.
Sai asara ma akar bakallahu.
Allah ya sa in ta tafi aka mata biyu.
Amin ya Allah.
Ah, hadda
Ɗaya to akar bakallahu, to tunda ba ta son ɗaya ba sai ɗaya ba biyu ba.
Eh wallahi. Ko mai mata fatan uku.
A rufe ƙofa rub ke gidan. Dama haka aka ce.
Wata ta ce wallahi ba a kaina ba, wallahi a kanki.
A kanki, ke ce kika yi.
In dai irin halin ki kenan. Yawwa.
Wallahi akar bakallahu.
Eh, ai mun sha ci ai haƙuri da A zauna lafiya da In dai irin halin ki kenan.
Shi ne. Fatan mu kenan, kullum abu da yake kira kenan. Eh.
To dan Allah ki daina daga yau.
Shi ne.
In kin daina mu ma muna taya ki addu'a.
Ai to akar bakallahu ɗaya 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 ai so ne.
In dai da ita zai iya zama ya zai zauna da ita. Amma in yana so shi ma ya karmu masa illa Malam Musa.
Eh, akar bakallahu. Gaskiya.
Allah ba shi iko.
Shi ne akar bakallahu.
To Allah bai haramta masa mu haramta masa malam Musa.
Ba za mu haramta masa.
A'a.
Shi ne karɓa kallau. Yanzu nake ganin wani malami yana cewa idan ɗaya ce da shi fa.
Yawwa. To.
Yan tana haihuwa shi ma haihu.
A'udhu billahi. Shi ma masu jego.
Tare za su yi jego. Da yau dai ku yi haƙuri, Allah ne ya ce a yi a karɓa kallau.
Wallahi ya faɗi gaskiya.
Eh.
Ah, yanzu ta yi tafiya yi tafiya.
Kwarai kuwa.
In ta shiga al'ada ya fara al'ada.
Shi bai fara. A'a, a karɓa kallau.
Eh, to ai ka san na taɓa faɗa maka.
Eh, me kace mana a karɓa?
Wai mai huɗu ya tashi ya kirari.
Eh.
Yayi lafiya lau.
Haka.
Mai uku ya tashi ya kirari.
Ras.
Shi ma lafiya lau.
Haka a karɓa.
Mai biyu ya tashi ya kirari.
Eh.
Lafiya lau.
Tafa, mai ɗayan fa.
Wai mai ɗayan da ya miƙe sai goro ya riƙo rigarsa.
Eh. Au.
Ya ce gara ka zauna, an ka tashi zan tashi ne. Ah, ta geza wai.
Abokinsa da ke da aka
Ai wai duk ɗaya suke.
Gaskiya ne a karɓa kallafu, bambancin ba yawa.
To Allah ne ya ce fanki huma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba.
Haka.
Abinda dai muku daɗi in dai a harka aure ne Allah sai ya ce to ku yi.
Eh.
Ko dai ku yi biyun nan, ko ku yi uku, ko ku yi huɗu.
Kwarai kuwa.
Amma kullum muna maimaita fa wallahi ka san ba za ka yi adalcin nan ba.
To.
Kai ma da ka ɗauko baka da gamman ɗauka.
Wallahi kuwa.
A'a. Wallahi ka lallaba kwaɗarka.
Shikenan ku zauna.
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka.
Wallahi ta ishe ka saboda me ka je ka shiga aljanna salin alin.
Shine fatan mu.
Amma yanzu kawai ka tashi ka zo ka tara ka kasa riƙewa, ka kasa kulawa, ka kasa sauke musu nauyi.
Eh. Eh. Haka.
Yanda take faɗa gaskiya ne, ita ɗin maya aka ƙare da ita.
To shine fa.
To kuma ba ka gama da ita ba kuma sannan shikenan malam kawai ka tashi gina kinkimo ƴaƴan mutane kai ta tarawa.
ɗauko Wallahi.
Eh? Ga haƙƙin su.
Ba ba tarbiyya.
Ka gani.
Haka karɓa.
Ba hira arziki, ba kyakkyawar kulawa.
Duka baya yi. Duka karɓa kallon.
To ita ma tana ta kuka ko ya je ya sake lafto wata.
To.
A da ta ce kar ka karo taimakon ka ce da Allah.
Wallahi kuwa. So take ka a gudu tare Shine.
Eh, kai ma kawai ka sallama do Allah. Eh, zauna da ƙwaya ɗayar.
Ta isa.
Ai Allah ya faɗa shi ma ya ce fa wahidatan.
Warai kuwa.
Eh.
Amma ya tsanta ka zuwa ita.
Eh, da ya kai ma kamar da suke cewa sai ka ce fastan nan.
Eh, to ba ta
Yau to da ya haka dan da dai ba a cewa kamar liman, shi liman huɗu yake yi.
A liman huɗu yake ba. Karɓa kallon baya ɗaya ba ɗaya.
A Allah kuwa.
Haka.
To lalle mu zamanto al'umma guda ɗaya curariya.
Eh.
Wannan rarrabuwar kabilanci ne, abinda zai kawo gori, abinda zai kawo habaice habaice, duk wannan shari'a ta zo ta yi fatali da shi Malam Musa.
Gaskiya ne a karɓa kallon.
Zaman lafiya suka ce yafi zama ɗan sarki.
Haka.
Kuma gida in ba a zo an zauna lafiya ba, idan baki taimaka yanzu dangin nan sun dunkule sun zama abu ɗaya ba, da mijinki da ƴaƴanki da jikokinki da za su zo, dan naso wallahi dan na sa haɗe.
Shine fa.
Amma kai ni ban na son dangin nan su dinga shigowa.
Eh.
Yau dangin miji matsala. To matsalar ce kika yadda kika shigo kika Ha.
Shine. Tun na ɗan cikin dangin ne.
Ɗan cikin dangi.
Haka karɓa kallon.
Saboda haka ke zai so yanzu ya raba ki da naki dangin?
Ina. Ba fatarsa kenan ba.
To kawai da Allah ki yi haƙuri a yamuce kawai.
Shine
Eh, a gauraye.
Duka.
Ya zama na cewar kun zama abu ɗaya. To haka ake so.
Gaskiya.
Eh, kai ko muna ƙara gaya maka daina biye mata.
To.
Eh, kana biye mata wai an taɓa maka yar lele.
Eh.
Eh, da ta yi magana shikenan, waye taɓa min ke? Waye taɓa min ke? Wai kai yanzu ka zamanto haka, ka zama abin tausayi wallahi.
Eh.
Kai ba ne a'a, ba a ce kar ka lallaba matarka, kar ka kula da matarka, kar ka rashi matarka, a'a, duk wannan hanya ce mai kyau.
Gaskiya.
Amma ka fahimci wallahi ƙoƙarin ta so take ta raba ka da dangin nan.
Eh.
So take taimaka a yaga.
Haka.
So take yanzu sai dai ku zama koko kadai. Saboda in kun zama koko kadai, to yanzu ita ce mai iko da kai da 'ya'yan da gidan da abin da kake samu duka wai suna cikin jakarta.
A a a a a a a ta rufe ruf.
Da haka ake yi.
Ta ce ba ina karɓa kallon.
A to saboda haka ba wani magana an taba maka yan lele.
To.
Eh.
Gaskiya.
Wai wani wai kai Allah sauke.
Eh.
Ka je yana ta kumfar baki.
Wallahi yana ta babatu.
ta Eh.
Shi kai. Haka.
Allah sauke.
Amin ya Allah karɓa kallon.
To duk lokacin da ta kance mai muku, to fa kamar yadda muka faɗa su ma sauran dangi, wallahi sai su zuba muku ido.
To.
Kuwa su ce dama ai.
To ka san ko duk wanda ya yanke zumunci ya yanke bala'i, ya yanko tsiya.
A a a a a a a a a ko akar kallau.
Ai ba a yanke zumunci, Malam Musa.
To.
Ai baka da wanda ya wuce naka. Ai naka sai naka.
Haka.
In baka bi naka ba, ka bi na wasu, kamar yadda zaɓen nan yake tahowa, an rufo kura da fatar akuya.
Eh, akar kallau. An samu. To. Gashi nan fa akar kallau.
Ta, wanda ya biya mata ta cinye shi, wallahi mala.
Ɗaya. Tsaf. Za ta cinye shi ko akar kallau.
Naka sai naka, naka sai naka.
Shi ke nan. Shi ne fatanmu. Eh.
Ha, Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah akar kallau.
To sai mu ji tsoron Allah.
Amin ya Allah, Allah ba mu nagari.
To sai gabar mu ta 48, Malam Musa.
Wacce ce ita akar kallau?
Shi ma yana da ‘yar alaka da wadda muka bari ɗin nan.
To, ya abin yake akar kallau?
Shi ne ka ga mace tana hana miji yawa ‘yan uwansa alheri, yewa ‘yan uwansa kyauta, yewa aminansa kyauta, yewa abokansa kyauta, ya dinga kula makota ya nemi musu kyauta.
Gaskiya ban matsala ce ko. Ƙwarai ko akar kallau. Ba ta so. Duk taka ne. Ba burinta kenan ba akan makallau.
Haba, kai neman kai baka san ana tattali ba, kai baka ga yadda ake tsadar kayan nan ba, haka ake yi.
Shi ne, ta kullum faɗanta kenan.
Allah ya bashi wadata, ya buɗa masa, maimakon ita ma ta ce buɗe hannunka.
Shi ke. Shi nan falala da kan indillahi. Je ka yi.
Ai da buɗawan ne ake samun alheri.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da wannan taimakon za ku sa jama'a su ƙaunace ku.
Ƙwarai kuwa akan makallau.
Tahaddu tahabbu, in ji ma'aikin Allah. Ku yi kyauta ku samu ƙauna, ku samu soyayya.
Allahu akbar.
To amma yanzu sun zamanto manna'in lil khairi.
Wallahi ko akan makallau.
Ko? An dunkule hannu, an cure hannu, sun ce na jarirai, sun ce wannan me kankara take ko karo.
Ras ta riƙe shi. Haka. Eh,
To, saboda haka a kankame.
kankamu. Ta riƙe shi kam.
To ki haka ake yi, tunda har Allah ya haɗa ki da mutumin arziki, mai son jama'a, mai son taimako, mai son alheri, mai son kyautatawa.
Haka akan makallau. Eh, haka. Gaskiya ne.
Ai da ya ɗauko ki so yake ke ma ki taimaka masa.
Ƙwarai ko akan makallau.
Da an giza shi.
Shi ne fata.
Yanzu yana kyautar 10,000 10,000 ki ci ƙara.
Ƙara.
Haba, nawa ka bashi?
Gaskiya kada ka bari. Ka.
Wata baiwar Allah, mai gidanta ne irin suka yi abota da wani bawan Allah.
Akan makallau. To.
Amini ne har lokacin da aka zo suka yi aure, saboda haka ta san su tare.
Eh, akan makallau. To.
A tafi a tafi zama ya zama, mai gidan nan nata ya zo ya zama wani abu a ƙasa mala.
Haka. Gaskiya ne.
Zama babban mutum.
Masha Allah.
Ran nan sai wannan abokin nasa wai ya tashi, zai yi auren yarsa, ya zo ya gaya masa.
Eh. To, ya abin ya kasance. Masha Allah.
To shi kuma kowa ya shaida kyautarsa in ta yi zafi 100,000 ce, eh ta yi wuta kenan.
Zai bayar. Da kaka babu ƙari. Sai dai ƙasa.
To da ya zo zai ɗauki 100,000, don haka sai ya bashi.
Ya bashi. Masha Allah.
Da yake Allah ya sa da wani rabon a gaba.
Eh.
To dama shi a ofis suka haɗu, aka yi wannan kyautar.
To. Haka.
To sai ya raba sai ya tafi gida kuma.
Shi kenan.
Ya je su gaisa da madam.
Eh.
Hajjaji ita ma a sanar da ita, kar ta ce bata ji labari ba.
A sanar da ita gashi za a yi. Haka a karɓa kallon.
Sunna tana ya shiga, suka gaisa.
Eh. Haka.
Ce ai bikin wance za a yi.
Gaskiya
Na ce to bari in zo ke ma in shaida miki. Sai ta ce a ka je wajen mai gidan?
ne. Eh.
Sai ce ai ya je.
Haka.
Ce to yaya kun dai gana ko? Sai ce alhamdulillah ai ya ba da gudunmuwa ma.
Masha Allah.
Nawa ya baka?
Haka.
Shi kuma Allah ya taimake shi sai ya saki zance.
Eh. Ras.
Sai ce ya ban 100.
Eh.
Ta ce 100?
Eh.
100? Ta ce a'a haba a wannan hidimar?
Eh. Na. Haka.
Sai ta ce ina zuwa.
To.
Malam Musa miliyan 1.5 ce ta fito.
Alhamdulillah. Ka kwa zuwa gida ya amfani.
To yanzu shi yadda daga can ya zarce.
Ya da an samu ala.
Ai wannan zuwa ofis ɗin bai ba.
Dai ba a karaba kan lahu.
Wallahi malam gare da ya karasa gidan nan.
A sosai kuwa.
To annan kaga yanda kuma abu ya juye.
Idan abu ya juya, ita mutum ita ga tunanin da aka yake.
To abin da muke so ita ma da duk masu sauraron nan namu matan nan, ku ji wannan haka ake yi.
Eh, a karɓa kallon. Eh. Eh, a karɓa kallon. To.
Idan ya zo hannunsa yana ɗan baya-baya da shi zai miƙa, ɗan da tura hannun.
Ƙwarai kuwa ya ƙara gaba.
Ya ce saki sakan musu, ya ba su rabansu ne, ai duk abin da aka bayar shi kenan.
Saki, eh, Allah zai baya. Haka. Sosai kuwa a karɓa kallon.
Ka duba gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam farin jakada.
Ta rana yankawa aka yi wa.
To a karɓa kallon da abin ya kasance.
Aka dinga rabo, aka dinga rabo, aka dinga rabo suna ta bayarwa.
Eh.
Nana Aisha uwar tamu uwar mu'mine mala, Allah ya kara mata yadda.
Haka, aiwa. Ina Allah, ina Allah a karɓa kallon.
To sai ya zamana karfata ta rage ba a bayar ba.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, na zuwa yaya ya labarin wannan abubuwa, an riga an babbayar an abin nan.
Haka, haka. Eh.
Ce eh wallahi ga yanda aka yi, ga yanda aka yi.
Masha Allah.
Sai ta ce ai gaba ɗaya duk.
Masha Allah. Eh.
Ce kaga wala mun rabar abun nan duk ya ƙare, me ya rage?
Shi ya ƙara, ƙwarai kuwa.
Ce gashi. A to.
To ashe wannan da aka bayar din shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya buga stamfi a kansa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wancan abubuwan da aka rabar.
Ya ce ga namun can wanda aka bayar. Wannan da ya rage wanda ba a bayar ba, to ba shine namun ba.
Haka.
Amma yanzu wancan da Allah ya sa ya riga ya abun nan duk ma gaba ɗaya an bayar, saboda haka shi ba matsalarsa ba ce. Bayarwa, kyauta, alkhairi shi ake so a dinga yi. Don haka mata, kada ku zamanto masu hana alkhairi. Idan kika zamanto manna'il lil khairi mu'tadin muribin, a to lamari ya ɓaci, sai zalunci, sai mugunta. Ke kin fi so ke ji an ce abubuwa sun lalace, an shiga wani yanayi mara daɗi. A'a, ko kuma ki zamanto manna'il lil khairi mu'tadin athim, kawai bayan hana alkhairin ke dai ai zalunci, ai talabto zunubi, Ke wannan ke shine jin daɗin ki.
Shine fa. Kwarai kuwa.
A'a, to ki ji tsoron Allah. Da haka ki kiyaye, ki daina wannan. Dama kuma kaga Bahaushe yana faɗa fa ba a mugun sarki.
A sai mugun mafadi ake akan.
To yanzu ke da aka ɗauko ki an zo ana tare da ke, ke da zaki taimaka masa, hannunsa ya faɗi, hannunsa ya ƙara tsawo, kafarsa ta dinga zuwa da sauri.
Haka. Ras. Ba a Sosai kuwa.
To ai haka ake so. To ki taimaka masa, ki bakin yanda zaki.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Eh, amma wannan maganar kai baka tattali.
To.
Eh, ke za kaza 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 kaza.
Kai kaza.
To ba sai mu tambaye ka ba?
To akarbakallahu.
Ba ko mu tambaye ta kai.
Ita za mu tambaya ta ba mu amsa.
Wai idan bai yi wa ƴan uwansa ba, da Allah wa take so aiwa?
To shine. Shi muke son mu ci.
Malam Musa, idan bai yi wa makota ba, wa take so aiwa?
To ana tare. Shine karbakallahu.
Idan bai yi wa abokansa da aminansa ba, wa take so aiwa?
Tare suka taso. Shine akarbakallahu.
Ne Amma dai ta bi ta raba shi da aminan, ta raba shi da abokan.
Ta ce suna zuga ta.
Ba ma kamar idan ta kyalla ido aminin nan ko abokin nan matansa biyu ko uku. Ce ni wallahi ban fiye san zaman ka da wani ba.
Allah.
Wai kai kullum ka ce kana wajen wani, kana wajen wani.
To. Kada ya zuga shi kenan.
Yawwa.
Ya ba da shawara.
Yi wai kare ba da shawara. To shawara ta nawa? Ai inda yana so da tuni yayi.
Sai ne.
Hmm?
Ba ki sani ba.
Ajiye aure nufin Allah ne.
Aka shawara aka auri wancan.
Wallahi aure nufin Allah ne.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya rubuta masa, ai tana zaune za ta ji ayi riri wai har cikin gida.
Gida za ta
Tana ina ne ana ce ai nan ne hajiya, tana a ba nan bane.
Ina aka
Sai kuma ta ji an kwankwaso ƙofa an ce ai shigo.
Babu yadda za ta yi.
Ba ko wanda wannan abun ba.
Au akarbakallahu.
A ai shi a ƙasar waje yake.
To.
Ya tashi ya zo hutu, dama ta gallabe shi.
Subhanallah.
Wallahi rasa yanda zai yi, damuwa ta yi damuwa. Yana zuwa nan a yana faɗa dangin abin da ba ta so din. Saboda haka suka ce wa gara kai aure baka huta.
Ƙara.
Ai da ya tashi ya gama hutunsa, an gaya maka shi kenan. Aka ɗaura masa aure. Kici kici mutum ya je ya sauka a gari. Ya shiga ga mace da banza a baya.
Tafa.
Ta taso ita bata fahimci komai ba. Ai sanda zuwa sanda zuwa. Allah ya da kai ya ce lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ce wannan bakuwar fa, ya ce a'a ba bakuwa bace.
Ba bakuwa bace ita ma ai gida ce.
Uwa ce.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ga mutum ya bararece yana bayani.
Ai dole ya murya.
Ne kuma sai ubangiji ya ikon sa wallahi.
Haka Allah ya kaddara.
To ka ita kuma kaddara.
Babu yadda za ka.
Sai ai haƙuri ko.
Haka ne aka raba kallahu.
Wallahi dole ya ce a bata daki.
A to ya za ta yi? To amma karɓar kallahu wannan kaddarar wacce ce da a wajenta?
Mai kyau ce. Malam Musa.
Allah ya saka da alkhairi.
Kaddara ta aure kuma a ce mummuna ce.
Ce dafa.
Malam Musa ai ba mummuna bace.
Gaskiya ne karɓar kallahu.
Ai duk sanda mutum ya aure aka ce kaddara ce. Ka san shi ma yana son ya kare kansa, abin da yake zuwa ya ce mata kenan. In ce magana yanzu cin amanar da zaka min kenan, sai ce a tsaya. Ce wallahi tallahi kaddara ce.
Haka na so ba ni ma dai.
To wannan kaddara ne da ke da shi duk kurunguma. Eh, karke damu.
Allah ya saka ma da alkhairi.
To ai abin da zai faru ya riga faru, Malam Musa.
Ba yadda za a yi.
Eh, sai ai haƙuri.
Allah ya ba da ikon Gaskiya ne
Ita wannan rayuwar haka take. In fa Allah bai za a kawo mata ba, Allah ba za a kawo ba.
Gaskiya ne.
To ki haƙuri.
To Allah ya ba da ikon yin hakurin.
Amin.
Anan ya kamata mu dakata kan kallah. Na ga lokacin ya ci mana.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Sai Allah ya kai mu shi na gaba insha Allah malam ya sake shigowa. Ta madadin babban malamin namu da muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'idatul Khairi, wato a Sheikh Malam Allan Abba, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa da Gina Adam da na shirin na gabata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.